Wannan shine wuri na ko gida na kai wanda ruwa ya man ta'adi. Dama bara ma haka na samu wannan matsalai. Na yi ta kai da kawo yadda za a yi in gyara wannan wuri, ga marayu ina riƙe da su, sannan kuma ga shi yanzu ba zato ba tsammani kawai bangona ya faɗo. Sai da aka yi da gaske tukun sannan na samu da taimakon Allah da taimakon mutanen unguwa suka ɗan kakkama aka ɗan gyaggyara. To ina kira ga wannan ma'aikata mai adalci ta SEMA da ta taimaka mani don gudun kada ya ƙara faruwa shekara mai zuwa. Dama bara mun ɗan kakkai takardunmu dai, Allah bai sa rabonmu ya gitta ba, muka dai daure da kamo nan kamo can da taimakon Allah da na jama'a da sai muke tare da su suka taimaka mana. To an taimake ka bara, bana kuma ka je ka kai ƙara ka ce a taimaka maka. So haka dai muka dage muke ta wannan ƙoƙari, amma ya kamata da Allah da Annabi mu ma a diba mana, ka a kalli mu masu ƙarfi ne, babu ƙarfin ya ƙare. A taimaka mamu don Allah don Annabi saboda gudun ka abin ya faru kuma wata shekara. Yanzu shekara 2 kenan ina fama da wannan matsalar. To ina fata za a taimaka mana kamar yadda aka saba. Mun san ana yin iyakar gwargwadon iko. Wannan gwamnatin mai adalci tana ƙoƙari ƙwarai da gaske ta Malam Dikko. Gwamnan mu mai adalci yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kulawa da irin waɗannan abubuwan. Saboda haka mu ma muna bara da Allah a ɗan sa mamu hannu yadda za a yi mu gyara da kirki. Yanzu haka bangon na gidan wanda wancan na gyara shi kanshi ya rusuna, yana nan ƙasa kamar zai faɗi. To da wannan nake miƙa godiyarmu ta musamman da shi gwamnan mu da kuma shi shugaban ƙasarmu wanda yake iyakar ƙoƙarin shi ya ga talakawa sun zauna lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka zaunar da jihar mu lafiya, ka ba mu damana mai albarka. Na gode ƙwarai.